إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba, yau muna 16 ga watan biyu, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, da muke gabatar da wannan littafi na wato Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith na al-Imam As-Sabuni. Yau za mu shiga wata gaba wadda duk wani musulmi tana ba shi tsoro idan ya fahimce ta da kyau. Wannan kuma shine karatu na 29 a cikin wannan littafin. Wannan gaba ya daga cikin abubuwan da shi mai littafin ya aza har wajen guda uku. Gaba farko, alhidayatu min Allah ta'ala. Kowa ya sani shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala take. Sanin hakan, wato sanin hakan zai taimaka maka wajen kiran mutane zuwa ga Allah, musamman mai da'awa. Idan ka gano abun ba hannunka yake ba, ka gano cewa abun hannun Allah yake, za ka samu sauƙi mai yawa wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Duk lokacin da baka gane cewa mutane su shiryu ba, in har da ma kiran da kake yi zuwa ga Allah manufa ce ta mutane su shiryu, to in ka gane wannan gaba zai maka sauƙi. Ka bar wa Allah kayan shi, kai dai ka faɗa. Ka yi ƙoƙari ka faɗa wajen neman wani abu a wajen Allah. Kar kai ta jin haushi da ganin ya dace ko bai dace ba, wai don wani bai shiryu ba. A wannan hannun Allah yake, shiryar kowa a hannun Allah take. Kawai ka faɗa, ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gaɓoɓi sun kai guda uku da malam ya haɗa a nan. Akwai gaba ta gaba mai suna alkhairu wa shar, alkhairi da sharri, waye ya halicce su? Sannan gaba ta gaba mashi'atullah, ganin damar Allah. To waɗannan uku duk makomansu ɗaya ne. Shi yasa kafin mu yi wani sharhi daga aljihunmu ko kuma na daga malamai, sai mun ji su duka guda ukun gaba ɗaya. Yanzu dai ga ta farko, jama'a, mu ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi da Allah ya aiko ya zama jagoran mu zuwa ga Allah. Ba wata mafita, ba wata hanya ta kaiwa zuwa ga Allah sai wannan. To jama'a, alhidayatu min Allah ta'ala, shiriya daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, ba hannun kowa. Kun san ko manzanni wannan baya hannunsu. Mala ya ce wa yashhaduna anna Allah ta'ala yahdi man yasha'u ila dinihi, haka wa yadullu man yasha'u anhu. Ahli sunna wal jama'a, wanda shugabansu shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sun tabbatar da cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake shiryar da wanda ya so ila dinihi, zuwa ga addininsa.
Wa yadullu man yasha'u anhu, kuma shine yake batar da wanda ya so daga barin addininsa. Daga nan za ka gane ashe ba wayonka in ka samu kanka a cikin musulunci. Daga wa? Daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba wani mai wayo yan uwa, shirya daga Allah ne. Wanda Allah ya batar kuma ba wanda ya sai shiryar da shi. To banda in ka ji wannan magana sai a ɗaure ka da cewa la hujjata liman adallahu Allahu alayhi, babu hujja ga wanda Allah ya ɓadda shi. Wai ranar kiyama ya ce to Allah kai ne baka nuna mun gaskiya ba kai ni cikin ta ba, baka da hujja. Ikon Allah, Allah ka shiryar da mu. Haka wala uzra lahu ladaihi, ba shi da uzuri a wajen Allah don ya ɓaci. Je ka karanta ka ga ya za mu haɗu da Allah ranar kiyama, taron mu duka da ɓatattu da shiryayyu. Ɓatattun za su ce law kunna na'qilu, eh ko law kunna nasma'u aw na'qilu, ko eh ka duba fa, law kunna nasma'u aw na'qilu, da muna jin gaskiya, da muna da hankali mai kyau, da ba mu zama 'yan wuta ba. Wannan shine abin za a faɗa a ranar kiyama. Ba wanda ya isa ya ce ai Allah kai ne baka shiryar da ni ba, ba ma wannan kwata-kwata. Ko baka gane haka ba, lahira sai ka gane haka. Ba hujja ga wanda ya ɓace. To ina hujja akan wannan magana ta malam? Malam ya ce qala Allahu azza wa jalla, qul ya Muhammad, kai shela sanar da su. Ba dai duk mun san cewa Allah shi da duniya da kowa da komi ba, shi yayi kowa da komi. To bayan ya gama mu kuma ce ya turo manzo sai ya ce qul, kai shela ka ce da su, falillahi alhujjatul baligha, sassa hujja ta ƙarshe wanda nan za a tiƙe ba gaba ba baya, gaba Allah take. Falau sha'a lahadakum ajma'in, da ya so fa da ya shiryar da ku dukanku. Ka gani malam dan adam, ba gara kai ta magiya ga Allah ba, kai taka tsantsan ka nemi shiryar shi, ka shiga cikin shiryayyu. Allah sarki, wannan gaba gaba mai wuya, gaba mai haɗari a gurin duk waɗanda suka gane ta sun fahimci wannan gaba. Wa qala azza wa jal, kuma Allah ta'ala ce walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha, da mun so da kowace rai mun ba ta shirye ta kai kowa zama shiryayye da muke so mu daidaita shi. Walakin haqqal qawlu minni, sai dai gaskiyar magana ta tabbata daga gare ni, la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, ni kam sai na cika jahannama dam da mutane da aljannu. To tunda ya wannan alƙawalin, ina magana ya sa kowa ya shiryu, inda Allah baya zalunci, in kowa ya shiryu ina wannan alƙawali nashi ko? To lalle kam Allah ya alƙawalin sai ya cika wuta dam. Malam wallahi dam, sai ta ji ba daɗi, kai sai ta koka. Don hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya alƙawali na cika wutar, idan aka ɗebi 'yan wuta aka zuba, sai ya tambayi wuta, halim tala'ati, shin ko kin cika? Wa taqul hal min mazid, ko akwai ƙari? Kaga wanda ya cika bai ba da wannan ansa. Shin ko kin cika? Ta ce shin ko akwai ƙari?
Akwai. Sai a ɗiba a zuba, a zuba, a zuba. Ana tambayar tana ko akwai ƙari, sai duk wanda za a sa wuta ya ƙare. Ga kuma alƙawalin nan na Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sadiqul masduq. Yace sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ƙafarsa sai ya aza a wutar. Yana sawa a cikin wuta sai ta ce kat kat kat, bayan zauya, wato sashen wuta sai nuki tashi ta ji gam ta cika. Wannan alƙawali na Allah ya cika. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya da manzon Allah dole ya yarda. Kaga Allah ya alƙawali sai ya cika wuta. To ina ko magana kowa ya shirya da shi? Kai ta kanka ne. Wa qala azza wa jalla, Allah dai subhanahu wa ta'ala a wata ayar kuma ya ce, walaqad dara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Ka gani malam, duk ku duba duk rikita rikitan nan kanwa take karewa wai. Aljinnu wal ins mu ne dai, ba ruwan dabbobi da wannan wuta. Wallahi tallahi don mu aka yi ta. Kadiba fa malam, min aljinnati can za a cika da wuta nan, duk dai mu dai aljinnu dai wal ins su ne za a yi mi wuta, abinci ta kenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka zo da wuta ranar kiyama, Allah tunda ya santa ya san komi, sai ya danna mata lizami 70,000, a kawo kowane lizami a ba mala'ika 70,000 ya riƙe. Haka za a zo da ta mi farfajiyan kiyama. Amma duk da haka manzon Allah ce tana ja in ta ga mutane, duk da Allah mata formulin ta san nata kawai, amma ta jira tukuna. Ana riƙe ta tana yadda ka san ka je kwata malam, sa mai fada kati su taro ana ja ne sai an kusan kawowa ya koma da su. Haka wuta kenan tana ƙugi malam. Duk wannan abu na nan gaban mu, ba wanda muka wuce. Ya kamata da adam ɗauki mataki, ya fara mai da hankali akan addinin sa dai, ya fara mai da hankali akan lahira da zai je. Ka fara tabbatar da can ya gyaru malam, can ne wurin zama inda baka da mazauɗa ba yanda ka iya. Ka fara tabbatar da can ya ga dai alƙawallan Allah a Qur'ani. To bari mu je a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ji. Malam ya ce fa subhanahu wa ta'ala khalaqal khalqa bila hajatin ilaihim. Ai kaji, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittun duniya kaf ba tare da me wata buƙata da yake da ita zuwa gare su ba, bai da buƙata komai a gurin kowa. Allah mawadaci ne subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk duniya malam, in mun taru malam, ai ɓata lokaci ne ma. Duk mala'iku ka haɗo da su da annabawa, haɗa hadda al'arshi ‘yan uwa, wallahi al'azimu duk Allah bai da buƙatuwa zuwa ga kowa. Amma kowa duk duniya tun daga annabawa da al'arshi da sammai da ƙasai da annabawa da manzanni da mutane da mala'iku, ba mai iya wadatuwa daga barin Allah saƙon. Shi yasa tun kafin kowa ya zo an tanada mai yadda zai rayu. In ba haka ba, ba zai rayu ba. Waye tanadin? Allah. Duk duniya ya akwai wanda zai iya barin Allah saƙon ɗaya ya zo ya gaya mana mu gani. Sakon fa, kar ka ja da nisa. Ai kana ma buƙatar ayi kama dai tun farko, ko duk wani takama da kake da shi dai, ko kake jin kanka ko ka isa, Allah dai yayi ka ai. Ko jama'a kun ji yadda Allah yake, baya da buƙatuwa zuwa duk wani abu da ka ji ya sa doka ce kul yayi maka gargaɗi cewa kar ka yi, in ka yi wuta wallahi tallahi amfanin ka ne ba amfanin shi ba subhanahu wata'ala. Saboda ƙauna da jin kai da rahama na Allah subhanahu wata'ala.
Jama'a, mun gane wannan? Yanzu kowa ya gane Allah bai da buƙata zuwa gare mu duka. Yayi mu ba don tashi buƙata ba, bai da wata buƙata zuwa gare mu. Shi yasa da za a halitta mu ɗan adam da muka fi kowa ta'addanci, mala'iku sun koka. Kuma wallahi abin da suka faɗa a kan mu ga mu nan muna yi. Sai dai Allah sarkin haƙuri ne. Faja'alahum fariqain, to ku duba, sai yasa su mi group biyu duniya kaf. Allah subhanahu wata'ala mu wallahi kashi biyu ne, haka za mu je wajen Allah. Mu gida biyu ne. Kaga inda abu yake da haɗari, ina ma a ce gida 100 ne, ɗaya kawai za su shiga wuta ko? Ai muna ɗan saran dai ai da sauƙi. To wallahi mu kashi biyu za mu zo ranar kiyama. Duk duniya in ka harke ta kashi biyu za mu zo ranar kiyama. Fariqan lin-na'im fadlan, group ɗaya ya yi su don sa su gidan aljanna kawai, kuma falala ce ya yi masu. Duk duniya wanda ka ga ya samu wani alheri ko na ɗaukaka ko annabi ne, falala ce daga Allah, babu cancanta. Wallahi al'azim. Don shi Allah cancanta kenan ba mashi'a yake bi ba. Sai baka gane Allah da kyau ba. Duk wanda har annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi shi manzo sama da kowa da komai, ya fi kowa sama da ƙasa, mala'iku da annabawa, wallahi falala ce kawai Allah ya yi mai. Ka san Allah a haka. To wanda kun ji kawai. Wa fariqan lil jahim adlan, wasu group kuma na yesu ne don in sa su wuta, kuma adalci ne. Duk duniya kaga Allah ɗaya haka, saboda ba wanda duniya yana da wani abu, amma Allah duk abin da a duniya nashi ne. Akan haka in yayi ka ɗan aljanna falala yayi ma, in yayi ka ɗan wuta adalci yayi ma, subhanahu wata'ala. Ai da mun daina wasa da rayuwarmu da yafi muna malam. Da muna da masaniyar abin da ke gabanmu, da mun daina wasa da rayuwarmu, da mun dawo dai mun muhimmantar da addinin ya fara tabbata, ya fara samuwa kafin me? Kafin cimma wani abu namu. Wani abu ɗan adam zai tsaya yana nema ya kulle shi a rai malam, banda neman ya za a yi ka tsira gobe kiyama. In ka samu wannan riƙe, kaɗa da addu'a, shi ne kawai. Ba ka da lokacin wani ko wallahi malam, dole abu da gan sabanin wannan sai dai shi ɗan. Jama'a kun ji Allah. Waja'ala minhum ghawiyan wa rashida, yasa wasu batattu, wasu mi shiryayyu. Ba haka muke ba? Shi yayi wannan tsari subhanahu wata'ala. Wa shaqiyan wa sa'ida, yasa wasu dama ƴan wuta ne, wasu kuma mi ƴan aljanna. Ai an stamp, ai an yi an gama, yanzu za a yi tayi ne kawai. Ƙarshe kowa ya mutu akan abin da aka yi shi don shi. Ƙarshe, innamal a'mal bil khawatim. Ƙarshe ne, ba yanzu ba malam, ba yanzu mu da muke masallaci ba, ba yanzu an suke coci ba. Wallahi malam, rubutun da aka yi tun farko, inda kai da kai, in ba kai ba kai, duk inda ka samu kanka a yanzu in ba shi ba ne sai an samu tahawuli. Bari mu ji annabi yayi bayani da kanshi. Mala ya ce wa qariban min rahmatihi wa ba'ida. Akwai wanda su kaf kusa da rahamar Allah, su kuma su yi nisa da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wannan abun da Allah ya yi jama'a, shi ya halicci duniya, ya halicci kowa, ya halicci komi, ya kawo kowa, ya kawo komi, ya baka rayuwa, ya kawo iska ka shaƙa, ya yi maka idon gani, ya yi abin da ya ga dama kaf.
Kuma yayi wasu wuta zai sa su, wasu aljanna zai sa su. Sai ce mi? La yusalu amma yaf'al. Ba za ka ce don me ba. Shi ba a tambaye shi don me. Shi kenan da ka kana sai ka tuƙe. Ah, mu da muke cikin iyalanmu ma kana cewa ni ba zai sama baki ba, ko in ya ma shishigi akwai matsala, kai ma da halitta, balle Allah, wa zai mai gyara? Yadda kaga Allah ya tsara komi haka an daidai. Kuma zunzurutun ilimi ne da baka tsammani, sanin inda kowa zai kasance, sanin yadda kowa zai yi. Wallahi Allah ya san duk duniya, ya san dan wuta, ya san dan aljanna. Amma ka duba don adalcin Allah, bai zazzage 'yan aljanna aljanna ba, ya zazzage 'yan wuta wuta da wannan ilimin. Sai ya tsara, zan yi maku wannan hukunci, zan yi maku wannan ne da mi hukuncin da aikin da kuka yi. To zo ga kanan, ba dai ga Qur'ani ya zo kuma ga manzo, an haɗo su tare, ko matsala ta ƙare. Allah sarki, wannan ayoyi akwai farshin daɗi fa malam, wallahi tallahi wannan gaba gaba ce mai sai in baka fahimci ta ba, amma hadarin ta ya isa. To wa hum yus'alun, amma su bayi su kan ana tambayar su, su za a tambaya me yasa kai, don me kaje, don me baka je ba, don me kai, don me baka yi ba. Saboda mi shari'a aka ce mu bi, don yin mu aka yi. Amma shi Allah fa mashi'a zai bi, don shi adda kowa da komi, shi yayi komi, shi ya kawo kowa. Jama'a mun gane wannan aiko. Ala wata aya Allah ce ku saurara fa in ba ku gane ba, lahul khalqu, shi ke da halittu. To mai abu ai maganin abu ne ko? Kuma wallahi haka abun yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun wa'are buhun ajuwa na dabino na wani mutum, ko ba musulmi ba ne. Shi manzon Allah ya san ya akwai dabinon da za a bashi a maimai da wannan mai kyau din, sai ya bayar tunda akwai wannan tsakanin su. To lokacin da ya zo ya karɓa, manzon Allah ya zo, ko da ya zo ashe an samu matsala inda aka aje shi an riga an yi amfani da shi, babu shi. Sai gashi kuma ya zo karɓa. Sai manzon Allah ce to kai fa alƙawarin da muka yi da kai na za mu baka dabino ajuwa, kaji kaji fa yanda abun ya kasa. Yana ƙoƙarin mai bayani, sai ya fahimci ba hawa wannan dabinon nashi. Yanzu ya za a yi maka bayani tunda haƙƙin ka ne ko a san ya za a samu mafita. Kafin a gama bayani ya ɗora hannu aka ya ce wa gadara wayoni Allah an ci amana ta, kuma da manzon Allah yake. Wallahi malam sahabbai da suka yunkuro a kai ne, manzon Allah taka musu burki. Me ya ce? Inna sahibal haqqi maqala, mai abu maganin abu nai. Oh, to sai ga mutum za mu mai da abun haka, amma ga Allah ba haka ba. In ko akwai wani abu na wani a nan gidan duniya to mu ji. Shi yasa ba inda zaka kaddaro zalunci a cikin aikin Allah. Akwai kayan waya taba kai yanzu kuna tafiya da abokinka da ƴan kuɗinka naira 30, shi ma da ƴan kuɗin naira 40. Shi kenan ana tafiya sai ga kosai ya sai na 10, kai kuma ka ga masara ka sai ta 20. Shi ya ce ma don me za ka sai masara? A to kuɗinka ne. Ok, kaga haka muke rayuwa ko? Saboda mi namu ne. To shi kuma Allah duk duniyar kaf ba abin za a kaddaro ba nashi ba ne. Ina ne za a iya kaddaro zalunci a cikin aikin Allah ƴan uwa? Akwai? Babu. Ala, ku saurara, lahul khalqu. Kun ji kuma annabi ya ce mai abu maganin abi ne, manzon Allah zai ta'addanci ko ba haka ba? Wallahi sai dai haka har sau biyu an sake mai bayani ya fahimci babu. Sai da manzon Allah sa a dubo wajen Hafsa da Allah ajuwa muke buƙata waye waye da aka samu har ya hina shi ma yawa, manzon Allah ce duk hada a bashi dai. Ina manzon Allah zai zalunci wani kuwa? Amma duk da gashi ba musulmi ba, manzon Allah ce inna sahibal haqqi, jama'a mai abu maganin abu ne ko? Ai Bahaushe yana cewa mai abu kuma Allah yake ake nufi ko mai duka kai, mai duka ko? Wallahi kam shi an mai duka.
Don shi ya kawo komi, shi ya aji komi, shi adda komi. Akan haka yana da dama ya yi tasarrufi da kowa da komi, ya sa wannan wuta, ya sa. Wallahi tallahi da Allah zai haɗa mu duka duniya har annabawa da mala'iku ya sa mu wuta, bai zalunci ba. Me yasa annaba suke tsoro ne har farfajiyan kiyama? Ai annabi ya ba mu labari, Annabi Ibrahim iya gauta sai ya durƙusa yana Allahumma sallim, Allahumma sallim. Annabi Ibrahim akwai wanda Allah ya ba Qur'ani kamar shi. Me yasa? Ya san Allah ba shi da dole. Shine ka fahimci Allah haka don kai taka tsantsan. Ya Allah ka sa mu cikin bayinka da kake so su shiga aljanna. Allah ka sa mu shiga aljanna. Ya Allah ka sa mu yan aljanna ne. Ya Allah ka kare mu da wuta. Ya Allah muna roƙonka ka kare mu da wuta. Ya Allah ka kare mu da wuta. Eh, wallahi an yi an gama dan uwa, inda kai da kai, in ba kai ba kai. Mu koma mu yi tamagiya ga Allah. To mun ji wannan. Wal amru ma da kuma al'amurra, wasu ka ce umurni. To mu tafi dai wal amru, wanda shine fasara mafi. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawa, ubangijin halittu. Yawan sai ya kai ba su ƙididdiguwa. Jama'a mun gane. To bari mu ji wannan Qur'ani ne, bari mu ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi manzon da aka aiko ya bayyana mana Qur'ani. Gashi akhbarana Abu Muhammad Al-Husayn ibn Ahmad Al-Mukhallidi Al-Shaybani rahimahullah, akhbarana Abu Al-Abbas Muhammad bin Ishaq As-Sarraji قال حدثنا يوسف ابن موسى أخبرنا جرير عن الأعمش عن زيد بن وهب عن عبد الله بن مسعود قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. من زن الله صلى الله عليه وسلم يا بام لاباري وهو الصادق المصدوق. In ba ku san kowaye ba manzon nan, shi mai gaskiya ne abun gasgatawa, inji Ibn Mas'ud. Ai ko shi yake tare da shi, malamin shi ne, ya san shi. Baka taba zama da mutum a ce baka san shi ba. Ya ga gaskiyar manzon Allah, wa huwa sadiqul masduq, inji Ibn Mas'ud. To shi ba mu wannan labari. To mi ya ce? Inji muna saurare. Yace inna khalqa ahdukum yujma'u fi batni ummihi. Lalle halitta ɗayanku ana tattara shi a cikin cikin mahaifiyarsa. Can Allah yake so ka fito. Akwai wanda zai hana? Allah sarki. Ka san digon maniyi fa. Sai manzo Allah ce 40 yawman nutfa, kwana 40 za kai a cikin mahaifa a matsayin maniyi. Ga duhun ciki, ciki ma da fata fata fata, ruhi ne kawai gashi nan nunki nunki. Sannan ga ita mahaifar, ko banda mahaifar ga yana da wasu ruwa masu mugun zafi, ga zafin ciki, ga zafin ruwa, ga duhu, ga komi. Allah ya aje mani kwana 40, wanda da za a zubar da shi a ƙasa zai lalace ga banza. Dan adam ya kamata ka gane, kwana 40 cikin cikin mahaifiyarka za ta haife ka. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sannan ya kasance mi gudan jini, ya juya daga maniyi bayan kwana 40 ya koma jini. Jini gashi nan saren jini kwana 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, sannan ya zama mi gudan tsoka kuma ya rikide ya koma tsoka kwana 40, kwana 120. Kaga wata nawa? Huɗu ko? Eh, yasa malamai suka ce duk ɗan da ya wuce wata 4 a ciki, ko ɓari ne aka yi, in ya wuce wata 4 to sai an yi mi wanka na biki. Me muke ce ma wankan biki? Wannan biki din, wannan jiran da za a yi, ko wannan jinin da zai zo, wannan dole sai an ba shi dama, an yi sai ya ɗauke, sannan a ci gaba da ibada. Amma in ƙasa da wata 4 to babu wannan kuma biki din.
A ci gaba da gashi kawai, ta ci gaba da ibadar ta, ba abin za ta tsayawa da shi. Wannan wata magana ce daban, ko in mun zo kanta shikenan za mu zo. Eh jama'a, sannan ya koma gudan tsoka, shi ma misal zalik kwana 40. Thumma yab'athu Allahu ilaihi malakan, a wannan ruwayar kenan. A wata ruwaya thumma yursalu ilaihi malaku, ko sannan a aika masa da mi? Da mala'ika. Bi arba'i kalimatin, ya zo mai da mi? Wasu kalmomi guda huɗu. Allah zai aiko shi da kalmomi guda huɗu, abin da ake buƙata. La ilaha illallah. Dan adam ya kamata dan adam ya san waye shi tukun. Wallahi daga san daga ina yake, a ina yake yanzu, kuma wallahi ina zai koma. Dan adam ya kamata ya yi maka ne karatun ta natsu, ya gane haka, da ya samu sauƙi a rayuwa. Na farko, rizqihi ko rizquhu. Ka gani ko kakai ta wahala, wallahi duk abin da za a samu, za ka samu shigo hannunka, nan za a rubuto shi. Kuma kun san wani abu yan uwa, ko fa halas ne ko haram ne, ko ta hanyar halas ko ta hanyar haram, sai ya shigo. Don haram ma arziki ne. Shi yasa Annabi ya ce in kun yi haƙuri sai ya zo muku ta halas, in kun ƙi haƙuri sai ya zo ta haram. Duk wata dabara da za ka yi wajen ka cuci wani ɗan uwanka ka samu, wallahi bari bari, sai abin da haka da shigo hannunka, wallahi sannan zai shigo. In ka yi haƙuri ta hanyar halas zai zo, in ka ƙi haƙuri zai zo ma ta hanyar haram. Zunzurutun rashin haƙuri ne kawai. Amma abin zai shigo hannunka an rubuta shi, wallahi kana cikin ciki kwanan ka 120, wata 4 aka rubuta cewa za ka samu kaza. In ma ba za ka fito duniya ba, ciki za ka mutu, duk nan za a rubuta. To bari mu ji. Idan ya aiko mala'ika da abubuwa guda huɗu, ina suke? Rizquhu wa amaluhu. Da mi? Duk aikin da zai yi. Wallahi hadda duk aikin da za ka yi, in na ƴan wuta ne, in na aljanna, duk aikin da za ka yi a duniya, in ka kai shi nan duniya tun cikin ciki aka rubuta za ka yi shi. Wa ajaluhu ko wa ajalihi, da mi? Da ajalinsa, ma'ana nan da zai mutu. Duk duniya kowa sai ya baka karayu zuwa inda Allah ya ga dama, ba wanda ya isa. Ai manzon Allah an gwada gare shi ko ba a taɓa lokacin da ba su yi attempting na su ga sun kashe manzon Allah ba, amma Allah ya hana, ba abin da ba su yi ba, sai da lokacin shi yayi wanda Allah ya rubuta mai a cikin cikin mamansa, sannan Allah ya karɓi ran shi. Kuma wallahi kowa haka yake. Kada ma ka tada hankalinka ka firgice ka ji tsoro wai don baka da lahiya. Duk wannan ka na ɓata lokaci. Duk duniya ba wanda ya sai hana ka tahiya in lokacin yayi. Haka ba wanda duk duniya ya sai tura ka lahira bayan Allah bai kira ka, wallahi ƙarya ne. Jama'a, a cikin ciki mi za a rubuta wannan bayan busa masa rai. A wata ruwaya fa yunfakhu fihi ar-ruh, ko sai a busa masa rai sannan a rubuta wa'annan abubuwa. Yanzu ga ka da rai dan uwa a cikin cikin mahaifiyarka, ka ji zahi, ka ji yanzu nan masallacin kawai ba fanka, yanzu ina ganin cikin mu wani ya fara samun damuwa kaɗan ko, amma ka manta duba yan cikin ciki nan Allah ya san ba abin da za ka yi ko, to shi zai ma miyama ka zauna lahiya, ka ci ka sha, ka yi yawo ma a cikin ciki, baka jin komi. Allah ya yi jikin daidai da yadda za ka rayu. Ba wanda ya sai isar maka da wani abinci a ciki, ba wanda ya sai isar maka da wani fanka ka sha iska. Ikon Allah. Akan haka ɗan uwa, ƙaddaro kabari. Na farko, ƙaddaro mi kabari inda za a saka. Ka dai ga ramin nan room and falo ne, na ƙasan za a saka daidai da jikinka, katangun da za su tangale ka.
In ma za ka ɗan kwanta haka sai an miƙe ka a sama ciko. Ba wani wanda zai nemi ko ka samu sauƙi, ko da shi ya haife ka, ko da ka haife shi a wannan tahiya. Sannan a jera maka itatuwa ɗan uwa. Duk wannan an yi gaban ka fa ka gani. A'a, bayan jera itacen nan har da wani ganye na sheri sai mun sa. Wallahi babu dalilin sa wannan ganye a musulunci, ni ban gane ba. To mu je dai. Ikon Allah. Sai ga wani dan sheri ana ce mai ya isa ya isa, sai ya karo, sai an cika wurin cucucu. Asalin sa ganyen ba shari'a ba ne. A dai sa shi kan shi katakon don kada ƙasa ta rusga can ne. In ya isa ya isa. Malam, a bar duk abin da Allah zai ma ya maka a can mana. Sannan kuma a kwaɓa ƙasa ai maka gini. Ko jama'a, sai a mai da ƙasa kuma. To shikenan, ƙaddaro zafi, ƙaddaro zafi. Ga muna da cikin masallacin nan yanzu mun fara jin ɗan matsi saboda ba fanka ko? Allah sarki. To abinda za ka yi shine, in kana son ka samu sauƙi, kalli Allahn da ya aje ka a cikin cikin mahaifiyarka, duk wannan duhu da zafi kuma ka rayu lahiya ka fito ko? A kuma Allah ne ya ce in ka mutu a yi maka haka a nan cikin ƙasa, shi ma ga zafi nan. To in ka bi shi fa, ina ruwanka da wani kai? Duk duniya akwai inda ni'ima ta cika kamar cikin kabarin mumini? Wallahi babu. Ba wani mumini da yake kabari ko shekara ta miliyan da mutuwa da zai yadda wai ya dan zo duniya ya gaya take, wallahi ba zai yadda ba. Kai ne yanzu kake kyamar ka je saboda baka da gaskiya. Rashin gaskiyar mu ne ko? Mu yi gaskiya mu gani mana. Wallahi Allah baya da sifa ta wai walakanta mu, ta yi mana azaba ta, wallahi duk babu, ba mu san shi ba ne. Akwai wani jin kai a duniya da aka taɓa yi kamar irin na Allah? Wallahi ba a taɓa yi ba. To haɗa wannan ɗan uwa, zaman cikin ciki da zaman kabari. Ai ka rayu a cikin ciki wata 9 ko, duk zafi duk wahala ka fito lahiya. Kila ma wallahi sai ka fito ka fara cututtuka da samun damuwa. To haka kabari fa, duk ɗif da kaga an yi ma da zafi da komi, wallahi tallahi in ka bi Allah, Allah ya riƙa ma, to wurin ni'ima kenan, wanda duk duniya ba in za a je a samu irin wannan ni'imar. Wallahi ƴan uwa, duk duniya kaf, duk inda ka je, ko sama ka je, Washington ne, England ne, waye kai, wani gida ne, wani abinci ne, wani daɗi ne, wani didima ne, wani walawa ne, wani bidiri ne, duk duniya ba inda aka bidiri, na rantse da Allah, kamar kabarin mumini. Duk mai son wannan didima ya wala, ya sakata ya wala, ya yi hankuri ya bi Allah. Shekara 60 70 ne, in ka shiga za ka yi abin da kake so. Me kake so? Kaddaro, ba mu labari. Nan gidan duniya duk wata wahala da kake, me kake so ka cimma? Gaya muna. To yi hankuri, shekara 60 70 ne, in ka je can wallahi za a baka komi. To amma ina amfanin kai shekara 60 70 ko 100 kana jin daɗi, kuma kana shiga kabari wahala ta zo, kuma ta har abada ce ita? Ina amfani? Allah ka tsare mu, Allah ka gyara muna, Allah ka saita muna yanda kake so. Kun gani ko? Don ka san wannan hadisi akwai haɗari. To gashi komi an yi an gama. Wa shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna. Jama'a kun ji muhallin shahid ko? Can za a rubuta. Wallahi tallahi malam, duk wanda aka rubuta shi dan wuta yana nan, ko ladan ne shi, na rantsi da Allah ƙarshe sai ta faru ga gare shi. Shi yasa hadisin bai da daɗi ko kaɗan. Manzon Allah sai ya rantse mana da Allah, ya ce fa wallazi nafsi biyadi. Bari in gaya muku, na rantse da wanda raina yake hannun shi. Wallahi ku yi hattara ƴan uwa, Ba babba ba yaro, kowa ya hattara ya ce kai ne. Manzo Allah ya rantse ya ce fa wallahi alladhi la fa wallahi alladhi fa wallazi ko fa wallazi nafsi biyadihi inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli mi janna. Lalle sani ɗayan ku zai zo ya ta aiki irin aikin yan aljanna ko? Yanzu ga mu sallah, azumi, zakka, zuwa masallaci an kira sallah, kiran sallah, limanci, ladanci, sadaka, in azumi ya kama mu yi azumi, mu buɗe baki, mu zo tahajjud, mu zo ko ba su ne aikin aljanna ba dai su Allah ya samu. Ga tauhidi, ga aqida, ga karatu, ga zuwa makaranta, ga karatun Qur'ani, duk wannan ba su ne ba aikin aljanna. To zaka ga wani zai yi tayi yayi tayi yayi tayi hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sai ya zama saura zira'i kaɗai, ‘yan mintota ne mutuwar shi ta zo, ko ‘yan awoyi, ko ‘yan sakon-sakon, kuma yana mutuwa aljanna zai shiga. Summa yudrikuhu ma sabaqa lahu. In dan wuta ne, sai wancan littafin nan da aka rubuta shi a cikin ciki da mala'ika ya rubuta cewa dan wuta ne, sai ya rigayo. Ma sabaqa lahu fil kitab, abinda riga ya gabace shi a cikin littafin da aka rubuta cewa dan wuta ne, shikenan yana cikin wannan aiki ne aljanna. Fa ya'malu bi amali ahli nar, sai dawo ya aiki irin aikin yan wuta. Annabi ya ce fa yadkhuluha, wallahi ko shigar ta zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu cikin mu kenan wa ya tsira? Kaga babu. Ashe ya kamata ka ɗauki mataki babba tare da addu'a. Annabi ma yana yi, ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala din. Shi ya faɗi hadisin, amma shi ke ta addu'a ya kasa natsuwa, ya mai jujjuya zukata, ya Allah tabbatar da zuciyata akan mi addinin ka dai. Kai malam, annabawa na tsorace, mu hankalin mu kwance, saboda sun fi mu sanin Allah, ba mu san Allah ba. Wallahi alazim, shi ya ja mana wannan matsala. To mun ji wannan ko? Gaba ta biyu, annabi ya sake cewa wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un. Yazo yana aiki aiki irin yan wuta, ga can a coci, Allah uku ne, ba abinda baya yi. Allah Allah ne, Maryam Allah ce, Isa Allah ne, Annabi Isa dan Allah ne. Haka yake tai, haka yake ta rayuwa aikin yan wuta. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, isra zira'i ya mutu ya shiga wutan nan. Thumma yudrikuhu ma sabaqa lahu fil kitab, sai wancan rubutun da aka yi mai wanda ya gabata sai riskai. To lokaci yayi na tahiya, kuma ba nan aka ce ba wannan hanya bace dama zaka mutu. Fa ya amala bi amali ahli janna, sai ya aiki irin aikin aljanna, fa yadkhuluha, kuma sai ya shige ta, bai taba aikin kamar ga Allah ba. Jama'a, wannan misalai da yawa bayan manzon Allah ya faɗi, misalai da yawa sun nuna. Karanta wani littafi mai suna Baharud Dumu', in ban manta ba Ibn Rajab ne ya rubuta shi, in ban manta ba, Baharud Dumu'. To gulbi nami na hawaye, gulbin hawaye sunan littafin kenan. Malam zaka sha mamaki wallahi, sai ya kawo mutum gashi nan malam tiriyan tiriyan aikin alkhairi, aikin aljanna, ƙarshe die minute sai ya juya. Shi yasa wani ladani, kadiba ladani a sallah kaf ba wani aikin da ya fi kai ladanci lada. Ranar kiyama su daban za su tashi, kyakkyawa Allah zai tada su. Saboda haka ladan ya hi liman lada. Allah balan ko to lima aiki ma kwance ne, amma ladan fa shi zai kula da komi, ga lokaci ga komi, akwai aikin Allah da aka bashi ya tsare, akwai alheri babba a wurin Allah. Ƙarya ne a ce wanda zama ladan su ya yi talauci, wallahi ƙarya ne. Allah ya tsine wannan magana albarka ma gaba ɗaya.
Kawai dai ladancin ne da yake an rena shi, wanda ya yi taiwa Allah abin da ya ga dama ya lalace ya ga babu komi sai da ya zama ladan. To shine sai a ce don ladanci ya zama talaka. Ƙarya ce. To ladani malam sai da ya hau sama ya kira sallah kamar yadda Allah umurce shi, ya ce hayya ala sala, sai ga wata yarinya sai ya gangaro kawai ta faɗa mai a zuciya, ce wallahi ke fa ya za a yi, ni fa ina son ki. Ta ce a ika wallahi ba na son ka, dan ni arni ya ce kai musulmi. Ce ni na son ki haka. Ce to ga sharaɗi, sai in ka bar musulunci. Ya ce na bari. Wallahi yana bari musulunci ya mutu. Karanta Baharud Dumur kaga ire-iren waɗannan abubuwa na ban mamaki tashin hankali. A ba manzon Allah ya rasu ya bar wani a matsayin sahabi ba, kuma ya ridda ya zama cikin kafirai. Akwai rashin rabon da ya kai haka? To littafin ne, rubutun ne, mu nan ba wanda ya tsira wallahi, mu dai ta kanmu ne. Na sha gaya muku wani malamin mu yake ba mu labari, wani bawan Allah ne aka shiga box da shi aka cika ta dam, in yamuri ne, duk inda aka je sai a tsaya a yi sallah shi ɗaya cikin mota. Sai ce kani wannan addini na ko wallahi yana burge ni, a gaya mai yadda ake shiga in shiga. To shikenan, bari mu baka kalmar shahada, in an je gari akai ka wajen malam ka musulunta. Yana daga cikin baƙar ɗabi'a mu a wannan zamani, wai mutum in zai musulunta wani ma cewa to bari sai ran juma'a liman na huɗu ba mu je. Wannan irin addini ne, ba haka ba ne fa. Kai malam Sheikh Ra'iz ya ce duk wanda ke jin magana ta daga yanzu, idan ya je yana so ya shiga musulunci, ya shi kadai kawai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Daga nan ina buƙatar wani abu da ya musulmi ya gaya masa to ni fa na musulunta dama. In akwai abin da za a karantar da shi a karantar da shi kawai. Ya ce wani ya kira shi, suka ce malam ga wani nan za mu zo da shi zai zo wajen kai musulunta. Ya ce don Allah ku yi sauri ku ba shi kalmar shahada, dole sai an zo waje ne. To in ya mutu kafin a kawo fa. Wallahi wannan Ibnu Hazm ya ce idan aka zo ba kafiri kalmar shahada kada ma a yi madda, a ce ashhadu Allah, a yi maza maza don kada wajen jan madda ya mutu. To duk ba mu da wannan sakafa, wasu a ce wasu an je wajen malam, to kai akai ka zama musulmi. A wannan ai tarihi ya gama da wannan. Ya aka ka zama musulmi in har wani bai shiga musulunci a wurinka? Ai an samu matsala. Ko dan ƙwaya ne kai ba dai musulmi kake ba, wani ya musulunta ba shi kalmar shahada ai ka iya. Shikenan daga baya a san za a yi, amma ya shiga din. To shi wannan inyamuri sai suka ba Allah tsaye suka ba shi kalmar shahada, wai za a je da shi an je wajen, an sauka ga mota a je wajen malam. Wallahi malam kafin a kai motar ta fada gada, kuma da aka zo shi ɗaya ya mutu. Jama'a ba tabbas, mu da muke masallaci ba tabbas, wayanda suke coci ba tabbas. Ka ji tsoro, ka kaɗu, ka tsaya tsayin daka. Wallahi kar ka yi wasa da rayuwarka. Jama'a mun gane wannan. Malam bari mu karanta hadisin nan na ƙarshe. Wa akhbarana Abu Muhammad al-Mukhallidi qal anba'ana Abu al-Abbas as-Sarraj qal haddathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali huwa ibn Rahawayhi ko ibn Rahuya qal anba'ana Abd as-Samad ibn Abd al-Warith qal haddathana Hammad ibn Salma an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce innar rajula la ya'malu amala ahli aljannati wa innahu lamaktubun fil kitabi annahu min ahli an-nari. Kaza wata ruwaya za ga mutum na ta aikin yan aljanna, masallaci, sallah, karatu, zuwa makaranta, addini, taimakon talaka, taimakon marayu, duk wani abu da Allah yake so yana tai ina aikin yan aljanna. Ashe bai sani ba yana nan rubuce cewa dan wuta ne shi. Fa idza kana inda mautihi tahawul, Yana zuwa lokacin da zai mutu sai ya canza. Fa ya'malu bi amali ahli nar, sai ya aiki irin aikin yan wuta, fa mata, sai ya mutu, fa yadkhul nar, kuma sai ya shiga wuta. Ko ikon Allah, fa dakhala nar, sai shiga wuta. Wa innar rajula la ya'malu bi amali ahli an-nar, shi ma zai ta aiki irin aikin yan wuta, ga ya can a coci, ga ya can Allah uku, gaba kafircin da bai yi. Wa innahu lamakatubun fil kitabi, amma yana rubuce a cikin littafin Allah subhanahu wataala cewa mi annahu min ahli aljanna, cewa dan aljanna ne. Fa idza kana qabla mautihi, sai gab kafin ya mutu dai ko shikenan, amala bi amali ahli janna, sai ya zo ya aiki na aikin aljanna, fa mata, yana gama sai ya mutu, fa dakhala aljannata, kuma aljanna zai shiga. To kun ji wannan hadisi, ya kamata kowa ya ji a jiki nai, ka ɗauki mataki, waye kai, daga ina kake, ina zaka, ka mai da hankalinka, yi ƙoƙari ka yi abin da Allah ta'ala yake so. Ba wani wayewa a cikin rena mutane ko wani ta'addanci ko wani iskanci wanda saɓon Allah ne, ba wayewa a ciki. Ina wayewa? Ga ya mana wayewarka don kafi ƙarfin Allah. In kafi ƙarfin Allah ba za ka je waje ne ba, sai mu ce ka waye. In ko ka san za ka haɗu da Allah, za ka mutu. Ko yau kana iya wayewar gari, ka waye gari makaho, Allah ya raba ka da ido. Ina wayewarka da za ka yi ta'addanci, da kake ganin sai ka taka Allah za ka rayu? Shedan ya gama kakakkaɗa ka, ka ɗauka baka san cewa ka taɓe ba ne, kuma kai ta bugun gaba da wannan, kai ta kwambo da wannan, ka ɗauka wani abun alkhairi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.